Da ya yi sallar la'asar ya kammala, Annabi ya ce, "Ka kammala?" Ya ce, "Kwarai ku na kammala, ya Rasulullahi." "Ka kammala?" Ce, "Na kammala, ya Rasulullahi." Gaba ɗaya Annabi ce, "Ku ke rana, koma." Sai ga rana tana gudu war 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 war. Annabi ce, "To ya kai dare, dawo." Sai ga dare ya dawo. Wannan shine Annabi Muhammadu. Wannan shine babban masoyin mu, manzon Allah. Allah ya ce, ma khalaqatul khalqa, ban ba da dukkan halittu ba, illa li u'arrifuhum qadar Muhammad. Allah ce sai dan in gaya musu wane ne manzon Allah, in sanar da su darajar manzon Allah, in sanar da su alfarman manzon Allah. Ya ishe mu ishara. Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu ta ashara ila mudinin fasala musarmadan wa izrama maskal ma'i amsaka mulhama. Annabi girgije ma ya bi umarnin manzon Allah. Wata rana Annabi na masallaci, masallacin Quba, yana huɗuba. Annabi da yake huɗuba, sai wani bawan Allah ya zo wajen manzon Allah, ce, "Ya Rasulullahi, fari ya dame mu, fari ya dame mu, ya Rasulullahi, a taimaka a roƙa mana Allah ya ba mu ruwa." Annabi na cikin huɗuban nan ne kawai Annabi sai ya kalli sama. Annabi ya kalli sama, yana kallon saman nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ga hadari ya fara rugugugugugugugugu. Waɗansu da yawa ba su koma gida ba, ruwa ya sauka. Da aka dinga wannan ruwan, sai da aka samu sati guda ana wannan ruwan. Da aka samu wannan sati guda ana wannan ruwan, wannan mutumin da ya kada wace, "Ya Rasulullahi, ruwa, kar ya mana ɓanna, ya Rasulullahi, ruwa." Gaba ɗaya Annabi na ƙara kallon idan sama, gaba ɗaya sai wannan ruwan ya tsaya ɗaf. Girgije, hadari ya bi umarnin manzon Allah. Ya kuma soya Annabi, ya kuma soya Annabi, a ƙara dagewa cikin hidiman manzon Allah, a ƙara dagewa. Ina ƙara jan hankali a kowane lokaci, kar kai tunani da wani.